Wannan ya ce, shin Annabi Musa da Annabi Shu'aibu kam sun yi zamani guda ne? To wannan dai bai da alaka da darasi, kuma wannan ya shafi cikin tun karatun baya ne cikin tafsiri. Annabi Musa da Annabi Shu'aibu ba su yi zamani guda ba. Abin da ya kawo masa wannan iskali shine Allah Maɗaukakin sarki ya ce mana Annabi Musa alaihi salam ya bar garin Masar inda Fir'auna ya ji tsoron kamun Fir'auna, sai ya zama walamma tawajjaha tilqa a Madiyana, sai ya kama hanyar garin Madiyana. To wannan Madiyanan da ya ji, sai ji kuma Allah ce wa ila Madiyana akhahum Shu'aiba, a Madiyana an tura musu Annabi Shu'aibu. Sai ce kuma wancan mutumin da ya samu a Madiyanan ya auren masa da diyarsa. To shin wannan diyar yar Annabi Shu'aibu ce? Sannan mutumin da suka haɗu da shi wa abuna shehun kabir shine Annabi Shu'aibu? Ba shi ba ne, kuma ba su yi zamani tare ba. Annabi Shu'aibu alaihi salam ya yi zamani ne bayan Annabi Ibrahim kaɗan. So da Annabi Ibrahimu alaihi salam ya yi zamani tare da ɗan uwansa Annabi Lut alaihi salam. Saboda lokacin da baƙin Annabi Ibrahim suka zo suna ce mishi inna muhliku ahli hadhihi alqarya, za mu je mu halaka alƙaryan nan. Sai Annabi Ibrahim ya ce musu inna fiha lutan, akwai Lutu a can. Kaga sun yi zamani tare da Annabi Ibrahim da annabi wa Lut. Suka ce in nahnu a'lamu biman fiha lanunajjiyannahu, in mun je shi za mu tserar da shi. Kuma hakan aka yi. Don haka zamanin Annabi Ibrahim da zamanin Annabi Lutu alaihi salam tare ne. Shi yasa Allah ce wa najjaynahu wa lutan ila al-ardi allati barakna fiha lil alamin. To shi Annabi Lutu alaihi salam bayan zamaninsa sai Annabi Shu'aibu ya bayyana. Da Annabi Shu'aibu yayi wa'azi wa mutanensa sai yana ce musu wa ya qaumi la yajrimannakum shiqaqi an yusibakum mithlu ma asaba qauma nuhin aw qauma hudin aw qauma salih wa ma qaumu lutin minkum biba'id. Sai ce musu ai mutanen Annabi Lutu ba su da nesa da ku, kun san abin da ya same su. Ya nuna cewa da zamanin Annabi Lut da zamanin Annabi Shu'aibu ba nisa. Kuna fahimta? To shi Annabi Lut tun da zamaninsa da zamanin Annabi Shu'aibu ba nisa, Annabi Lut kuma ya yi zamani da Annabi Ibrahim. Annabi Ibrahim shine mahaifin Annabi Ishaq. Annabi Ishaq shine mahaifin Annabi Yaqub. Annabi Yaqub shine mahaifin Isra'il. Shi Annabi Yaqub shine Isra'il din. Don haka ‘ya'yansa su ne Banu Isra'il. A cikin Banu Isra'ila ne can ƙasa aka samu Annabi Musa. Shi yasa da ya zo yake cewa ya qaumi zkuru ni'matallahi alaikum idh ja'ala fikum anbiya'a. Kaga shi Annabi Musa alaihi salam dan Banu Isra'ila ne. Shi yasa ya ce an arsil ma'iya bani Isra'ila. To ya har Isra'ila yayi ƴaƴansa yayi bani, kai kuma kana koma da mu can baya lokacin wa ma qaumu lutin minkum bi ba'id. Tambaya ta gaba ita ce, ya ce an faɗa hadisi duk wanda ya zauna bayan sallar asuba har rana ta fito zai samu ladar kamar ya yi umra. Shin idan mutum a harabar masallaci ya zauna fa har rana ta fito, shin sannan ya nafila raka'a biyu, shin shi ma zai samu? Zai iya samu idan wato abin da ya sa shi ya zauna a harabar masallacin shine abin da ya hana shi shiga masallacin tun a farko. Ka zo masallaci za ka yi sallah sai ka samu an riga an cika, sai ka tsauna a harabar masallaci, sai ka ci gaba da zamanka a can. Wannan hukuncin ka hukuncin wanda ya shiga masallaci ne, tunda yana haɗe da masallaci ne wannan wurin. Don haka don ka zauna a wurin ka yi abin da ka yi har zuwa lokacin ishiraki, kai nafila ka za ka samu wannan hadisin ya tabbata. Amma idan da gangan kawai ka zo sai ka zauna a harabar masallaci ka ce bari ka samu wannan, to ba ka samun hukuncin cikin masallaci sai ka zauna a cikin masallacin. An fahimci wannan da kyau? Tambayarsa ta biyu ita ce, shin idan mutum ya yi raka'a biyun, shin ya zama masa a madadin walaha? Eh, zai iya zama masa madadi. Akwai nafilolin da ake ce musu a annawafilul mutlaqa, akwai kuma annawafil almuqayyada. To nafilolin da suke mutlaqa Haka kawai, wanda ba a ƙayyade su da wani abu ba, ba a ƙayyade su da wani wuri ba, kamar tahiyatul masjid, ba a ƙayyade su da wani abu ba wanda za su biyo bayansa, kamar nafilolin, kamar raka'ata alfajir da sauransu. Wayannan suna iya zama wasu su yi madadinsu. Ka shigo masallaci daidai lokacin walha, an haɗu da cewa fala yajlis hatta yusalli raka'atayn tahiyatul masjid, su haɗu da cewa lokacin walha ne, sai kai da niyya biyu yayi. An fahimta ko? Ka gama yin nafilo, ka gama zamanka, sai ka tashi za ka yi nafilan ishraq, kuma gashi lokacin walaha ta yi, sai ka yi da wannan niyyar, yayi duka. Ina fata an fahimta. Wallahu alam. Tambaya ta ƙarshe ce, ni manomi ne, ina da 'yan uwa da nake basu bashin kuɗi kafin noma. Nakan ba mutum ₦20,000 akan kowane buhun waken suya. Idan suka zo suka yi da kaka sai su ban, amma fa waken suyan yana iya kaiwa 40,000 ma. Shin ya halatta? Ya halatta idan an yi shi da tsarin salam. Ai mun karanta salam da ku a baya. Assalam shine ka ba mutum kuɗi akan ya yi wani abu ko na kasuwanci ko na sana'a, daga baya shi kuma ya yi supply ɗin kaya. Akan asalin ma kayan gona ma yawanci aka fara yin salam. Shi yasa ya ce yuslifuna fit tamr, suna yin salaf ko salam akan dabino as-sanata was sanatain. Sai mutum ya karɓi dabinonka ko ya karɓi kuɗin, sai ce sai baɗi shi kuma zai baka adadi kaza, sai kuka yi ciniki da shi sai ya baka ya biya tun yanzu. Wannan ya halatta. Kuna fahimta ko? Saboda haka yadda yarjejeniyar salam yake shine Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce fal yuslif fi shay'in ma'lum bi kailin ma'lum wa waznin ma'lum ila ajalin ma'lum. Ya zama ayi akan abin da aka ce, karka ce zan baka amfani, zaka ban amfanin gona in ka gama, wanne ma'lum sai an faɗa, waken suya, shinkafa, gyaɗa, masara, eh a faɗa. Wa waznin ma'lum, nawa ne kuɗin, a sa masa kuɗi a gama ciniki, 20,000, 10,000, 100,000, kowane buhu kaza, an gama ya ko? Wa kailin ma'lum, nawa yawansa, kwano 40, an fahimta ko? Buhu 5, buhu 1, kwano 2, a yanke adadin nawa ne, nawa ne farashi, nawa ne ila ajalin ma'lum, kuma a faɗi yaushe zaka bayar, da kakar bana ko da kakar baɗi ko yaushe, sannan duka a gama su kuma ka biya kuɗin cas. Ana fahimta? To wannan ya halatta. Yanzu zai kawai sai baka, ko ya kai shi, ya kai 100,000 ne, kai kuma 20,000 ka bashi, rabonka ne, haka kasuwa take. Idan kuma ka bashi 20,000, me yasa ya halatta? Sai waken suya sai zo ya karye sai ta dawo 10,000. To haka za ka karɓi waken suya, ba za ka ce ka biya ni 20,000 ɗina ba. Shi yasa ya zama ya halatta, saboda za ka iya faɗuwa, za ka iya cin riba. Shi ya karɓi kuɗinka saboda da kuɗinka zai sai taki, da kuɗinka zai biya masu noma, da kuɗinka zai karɓi hayar fili, da kuɗinka zai yi hidima, da kuɗinka zai ɗauki nauyin abincin gidansa don ya samu ya je gona. Wannan duka ya halatta. Shi ya ci kuɗi ya amfana, daga baya kai kuma za ka ci wake. Wannan ya halatta. An fahimci wannan?